Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, wannan ita ce halka ta 15. Demokradiyya bainal haqqi wal batili wa bainal khair wa shar. Demokradiyya tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin alkhairi da sharri. ‘Yan uwa masu albarka, a yau za mu tashi akan demokradiyya, wato da take da wani abu da ake cewa da Larabci ananiya. Ananiya shine kaina, kaina ni kaɗai, in dai ni na samu, kowa ya rasa. In jiha ta wuce ni, ta faɗa kan kowa. Wato mutum ba ruwan shi da kowa sai shi da ɗiya ne. Inuwar gujiya da gare ki sai 'ya'yanki.
Na'am.
Wannan shine tarbiyyar da uwayen demokradiyyar duniya suka ba 'yan bokon mu zalla. Wannan ita ce tarbiyyar da wato uwayen demokradiyya suka tura jagororinmu a kanta. Alhali su kuma su can su ba a kanta suke ba. Ƙasashen Turawa tsari ne suke bi da dokoki. Idan aka sa ka shugaba, za ka kare intérêt ne na ƙasa, ba abin nan ba, ba intérêt kanka ba. Za ka haɓaka dukiyar ƙasa ne, ba dukiyarka ba. Wato ai kaga kamar Macron ba mayar ɗako guda, amma har yake cewa ma zai yaƙi ƙasashe don ya samo kuɗi ya kawo ma Faransa. Kenan saboda ƙasashen ne zai kawo ma. To daga wata malam, amma mu sai suka koya mana shugabanninmu idan suka zama shugabanni su zama ɓarayi, su kwashe kuɗin ƙasa su raya kansu da ɗiyansu kaɗai, su kwashe dukiya su kai ƙasashen Turai su yi gine-gine can su raya can. Talakawa su yi ta zama cikin bala'in talauci da sauran ire-irensu. A gulguje ga wata malam, to muna nasiha da karantarwa ga jagororinmu da duk wani wanda ke da tarbiyya irin wannan.
Na'am.
Ku sani, abubuwa na duniyar ɗan adam yake samun ɗaukaka da su, a ce wane ya kai wane, guda uku ne: ilimi, mulki, kuɗi. Ilimi, mulki, dukiya. Malam, din kaga ɗan adam yana kokowa, yana gudu, ya sha ɗari, ya ja zuwa, ya sha rana, ya bi dare, don ya samu ɗai ne daga cikin ukun nan. Cikin waɗannan guda uku kuma, wane wani? Ilimi ne kan gaba, yaƙin nan mulki, yaƙin nan kuɗi. To ga wata malam, kowane ɗaya daga ciki yana barin tarihi ne a ƙarshe, ko ya bar ma mai shi tarihin ƙwarai, ko ya bar ma mai shi mugun tarihi. Da haka dukkaninsu wato suna amfaninsu shine mulki, amfanin shi ya bar ma mai shi tarihin ƙwarai. A ce wani sa da ya shugabanci, ya yi ji tausayin mutane, ya yi adalci, wato ya gina ƙasa, ya haɓaka kaza, ya haɓaka kaza. Ya bar tarihi har abada ana tuna shi da alheri. Idan ilimi Allah ya baka, ka yi amfani da ilimin nan ta yanda za ka barin tarihi mai kyau, wanda har abada ana ambatonka da alheri. Ilimin kuma duka ɓangarori na bibiyu, ilimin addini ko ilimin sana'a. Muna da Bamaraɗi, ai wanda shi fara kawo ilimin abin nan ko, me ake ce mashi, énergie solaire.
Énergie solaire.
To ai gashi ya bar tarihi na ƙwarai, har abada ana cewa shi ne wanda ya ƙirƙiro énergie solaire ko? Tarihi ne bari mai kyau. To haka nan su ma kuɗi, ko su bar maka mummunan tarihi. Misali, a ce wani da ya yi kuɗi, ya yi arziki, ya yi zalunci, ya ci amanan mutane, ya ƙi ba mutane haƙoƙinsu, ya yi ta zina da 'ya'yan mutane da matan mutane, ya yi girman kai, ko ba haka ba? Ya yi fasadi, ya yi fasadi saboda Allah ya ba shi kuɗi. To kaga wanda ya yi wannan bai ci jarabawa ba da Allah ya jaraba shi ɓangaren arziki da Allah ya ba shi.
Wanda Allah ya ba mulki shi ma ya girman kai, ya yi fajirci, ya zama wato fajiri, azzalimi, ya yi sata da sauran ire-irensu, shi ma bai ci jarabawa ba ɓangaren mulki da Allah ya bashi.
Na'am.
Wanda Allah ya ba ilimi na addini, amma ya bi duniya, ya bi shaiɗan, bai ji tsoron Allah ba, shi ma bai ci jaraba ba da ilimin da Allah ya bashi. Da haka dukkanin abin da Allah ya baka jaraba ka yi. Wanda aka yi talaka, shi ma jaraba shi aka yi.
Na'am.
A ga zai yi haƙuri, zai yadda Allah na son shi duk da yana talaka, zai yadda haka Allah ya ƙaddara mai, ko ko shi ma ba zai haƙura ba, ba zai yadda da ƙaddara Allah ba. Komi jarabawa ne. A suratul abin nan ne, Fajr, Allah ke cewa, fa ammal insanu idza mabtalahu, ga ta malam.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه.
Na'am.
فأكرمه ونعمه فيقول ربي
أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Allah subhanahu ya ce, amma ka gani idan Allah ya jarabe bawa, wato ya mishi ni'ima, ya karrama shi, kaga jaraba shi, ibtalahu. Idan aka jaraba shi, kina idan aka baka kuɗi, aka baka dukiya, Allah ya ce jaraba ka aka yi. Akwai ayoyi suna ta yi dankam. Zai ce Allah ya girmama ni, Allah ya bani kuɗi, ya bani kaza, bani kaza. Amma idan Allah ya jarabe bawa, ya kukunta ga arzikin shi, sai ta yana cewa shi Allah ya wulakanta shi, bai ci jarabawa ba.
Na'am. Na'am.
Da haka nan Allah ce, kalla la tukrimuna al-yatim.
كلا بل لا
Tukrimuna al-yatim. A'a, ku dai ba ku girmama marayi. Abinda ake ni to kai da ba ko kaga wai ba a yi ka da kuɗi ba, ka mance da marayi wanda shi bayan baya da ko dala kuma an karɓe uwa sai an karɓe uba ne. Inda ka kalli can da ka gane jaraba ka aka yi. Ga wata malam, abinda nake nihi a nan, wato Allah ya tsine ma mulkin da zai bar ma mutum mugun tarihi. A idan an tuno shi a tuno azzalimi ne shi, an tuno shi a tuno ɓarawo ne shi. Mutum bai bar tarihi a duniya ba sai na babban ɓarawo. Yanzu misali malam, bayan kudetan nan, ka ji yadda 'yan ƙasa ke kira a ƙwato kuɗi ga su wane, sun saci kuɗinmu a ƙat, yanzu shine tarihin da suka bari. Allah wadaran dukiyar da mutum zai bari, zai samu ta zama mashi mummunan tarihi. Allah wadaran ilimin da mutum zai samu ya zama dalilin samun mummunan tarihi a duniya. Wasu su ba su san ba duka wannan ɗaukakar tarihi ne ƙarshe suke bar ma mutum. Ana neman waɗannan ɗaukakar ne don a bar tarihin ƙwarai. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa.
Na'am.
Ya ce, "Waj'al li lisana sidiqin."
واجعل لي لسان صدق
fil akhirin. Allah, Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Allah, ka sanya ni halshe na gaskiya a cikin duk waɗanda za su zo baya har a busa ƙaho. Ya Allah, ka bani dama in bar tarihin ƙwarai. Ya ka ambace ni, ambace ni cewa ni Annabi Ibrahim mutumin Allah ne, mai tsoron Allah ne, mai gaskiya ne, mai tauhidi ne, mai takawa ne. Na ci jarabawa, ni a ambace ni da alheri."
Na'am.
Da haka duk mutumin da bai san haka ba, to shi dabba ne. Wai shi kawai yana neman ɗaukaka a duniya, amma bai san ba ita kanta ɗaukakan menene amfaninta. Da haƙƙin wani. Amfanin ɗaukaka don ta bar tarihin ƙwarai ne. In dai don ta bar maka mummunan tarihi ba ta da amfani. Gata malam, abu na gaba. Allah ka ji ƙan Kunce.
Amin.
Malam.
Amin.
Kunce ya bar mu tarihin ƙwarai har abada ana faɗin shi. Idan ka bincika tarihin Kunce sai ka fashe da kuka. Saboda Kunce bai ci amanar 'yan Nijar ba. Kunce bai karɓi shugabanci don saci kuɗin Nijar ba. Kunce, a'a, wato ga tarihin shi ta kai Kunce har ya bar duniya ba ya da gida ko guda.
Subhanallah.
Sai na Fandu. Na Fandun ma semidir ne, na laka ne.
Kai na lakan masu kunci suka yi wasu su Bala Ɗan Sani suka gina. Sai suke cikin wani ɗan ɗaki na laka kuru kuru yana kwanje wata guda. Fandu suka iske can sun kai mai ziyara. Suka fashe da kuka suka ce shugaban ƙasa ne cikin wannan ɗakin. Suka ce laihinmu ne, laihinmu ne, bari mu sake maka gida. Sun kai suminti suna jibgewa, ya ce kar ku yi na suminti. Kuma yi da mana na laka babali, kuma da wata 'yan villa ta laka sai ku shafa suminti, ku yaɓa suminti daga sama.
Allahu akbar.
Kun ce ba ya lahiya. A ɗauki man bagazan a kai shi likita. Ya ce a bar shi shi mutu in dai sai an sa zuba kuɗin ƙasa don a kai shi likita. Sai wata ƙasa ta zuba ma jirgin Nijar mayaƙi a kai shi likita da ya mutu. Da haka kenan ka ji mutanen ƙwarai, har mu mutu muna ambaton shi da alheri, muna mashi addu'a ta kirki.
Akwai Tanja.
Ga ta malam. Haka shi ma Tanja, kana so ko ba ka so, Tanja ba ɓarawo ba ne.
Na'am.
Ya wahala don ya karɓi shugabancin nan kaɗai don saboda kishin Nijar da 'yan ƙasa, ba don kanshi ba malam. To shi ne ake so ga shugaba. Da haka malam, wato abin nan, muna abin nan yanzu halin da ake ciki.
Na'am.
Murna ake akan mutum ya zama ɓarawo. Malam, da an naɗa mutum minista ko an naɗa shi wani DG ko an naɗa shi wani wane ne, inda an san zai iya samun dama ya saci kuɗi da yawa. Za ka ana zuwa, "Mes félicitations, ashe wane ya zama ɓarawo, muna muku barka da ɗan gidanku ya zama ɓarawo, ya zama babban ɓarawo."
Na'am.
Suka suna ta murna ɗan gidansu ya, ko kana so ko baka so haka abin yake.
Na'am.
Ba suna mai murna ba ne saboda mukamin, ba suna mai murna ba ne don salarkin kuɗin biyan shi. Ana wai murna ne da barka. Ku gidanku yanzu shi kenan kun yi arziki, saboda gidanku ya zama babban, ɗan gidanku ya zama babban ɓarawo.
Na'am.
Da haka kaga ai ina lafiya?
Ba lafiya.
To su can Turai su ba haka suke ba. Idan mutum ya saci abin kayan ƙasa, ɗaure shi ake. Akwai ma ƙasar da harbe shi ake, minista sai a harbe shi har abada in aka same da laifin sata.
Na'am.
Amma mu nan, mu ne suke tura mutanenmu su zama ɓarayi. Nan da nan da nan sai mutum ya zama mai gina kanshi, ba mai gina ƙasa ba, ba mai gina al'umma ba. Wato idan wawaye kamata su ga ya gina kanshi, ya yi manya-manyan gidaje ba kunya ba tsoro. Wato yana hawan manyan motoci. Su ma wasu sai su zo suna hwa da su ma su samu mashiga ga Turawan, don su tura waɗannan su ma su zama kamar su. Ka gane, diviser pour bien régner, in ji Turawa. Farriq tamlik. Turawan ta haka suke raba kanunmu. Kowa in ya ga wani ya samu, shi ma gauga yake ya zo shi ma ya samu, shi ma ya zama ɓarawo, ya ci haram, ya bar ma kai ne mummunan tarihi, cewa shi babban ɓarawo ne, maciyin amana ne shi. To ga ta mal a gulguje.
Na'am.
Menene hukuncin satar kuɗin ƙasa?
Na'am.
Mutane da dama sun ɗauki kuɗin ƙasa kamar banza.
Na'am.
Sun ɗauki kuɗin ƙasa kamar wasu kuɗi ne na halaka kawai, kowa ya ga dama ya zo ya kwasa ya ci. Ba su san bala'in da ke cikin satar kuɗin ƙasa ba. Wallahi malam, da mutum ya saci kuɗin ƙasa har ƙare ci dukiyar marayi. Ka san dai dukiyar marayi, Allah ya ce duk wanda ya ci ta ba bisan daidai ba, wuta ce yake ci cikin cikin shi ko?
Na'am.
To ta hi sauƙi ga cin dukiyar.
إنما يأكلون
في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Allah ya ce duk wanda yake cin dukiyar marayi da zalunci, ba abin da yake ci cikin cikin shi sai wuta mai tsananin ƙuna, kuma ranar kiyama zai ƙoni cikin wutar sa'ira. Marayi guda ka ci dukiya ta da zalunci. Ai ta kai innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
Na'am.
Duk wanda ya ci dukiyar marayu da zalunci, wuta ya ci, lahira zai shiga wuta mai tsanani, in ji Allah. To shi wanda ya ci kuɗin ƙasa, shi ba dukiyar maraye ɗaya ko biyu ko uku ya ci ba.
Na'am.
Dukiyar miliyoyin marayu ya ci. Shi sakare dibe yake dukiyar banza ce. Wanda ya ci kuɗin maraya 10, ko ci kuɗin marayu uku, ranar kiyama marayu uku ne za su shan kwalate su jawo shi gaban Allah ya biya su.
Na'am. Na'am.
Haka ne? Amma wanda ya ci Kuɗin 'yan Nijar, mutum miliyan 22, ko ana ma tunanin miliyan 26. Yanzu ranar kiyama mutum miliyan 26 za su rigengento, kowa sai ka biya shi. Wannan mutum miliyan 20 da kowa na da haƙƙi cikin dukiyar ƙasa da kaci, kuma ranar kiyama ba mai yahewa. Kowa sai an biya shi haƙƙin shi. Kai yanzu wanda mutum miliyan sama da 20 za su cincirin dogarai, me kai wannan abun kunya? Me kai wannan babban bala'i? Wai ana murna wani ya zama ɓarawon ƙasa.
To wace sallah za ya biya su?
Wace sallah zai biya mutum bai saboda Allah? Wace sallah, wace azumi za ya biya su? Ibadodin da ma na mai cin haram ba ma ko karɓar su ake ba. Akwai bala'i.
Subhanallah.
Ayyuma lahmin nabata bisuhuti fannaru aula biha. Hadisi ne ce kowane nama ya gugguɓa da haramun, wuta ce ta dacewa ta ci shi ranar kiyama. Allah ka tsare mu.
Amin.
A dunkule, bayan mutum miliyan 26 za su ca da mutum sai ya biya su. To kuma lokacin da ya ci duke, cikin mutum miliyan 20 da 'yan kan nan, marayu nawa ke ciki? Su marayun Allah ɗin aƙalla ana iya samun maraya miliyan 4. To kai yanzu ana batun wanda ya ci kuɗin maraye guda ma ya ci ma kai ne wuta, zai shiga wuta. Kai sai ka ci kuɗin marayu mutum maraye miliyan 4, kai ko maraye miliyan 1 ka ci dukiyarsu, ina lahiya?
Ko 100 ne ma.
Ko 100 ne, shiga wuta sau 100 kenan. Allah ka tsare mu.
Amin.
Da haka yan wana masu albarka, cin dukiyar wato ƙasa bala'i ne. Wato babban, wato bayan ranar kiyama malam, akwai bala'i ranar kiyama. To tun nan duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Idan mutum ya rasu a garin Madina yana da bashi, ba sata ba, bashi.
Sallama. Na'am.
Ka san sata da bashi ko?
Na'am.
Bashi ne ake bin shi, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya mai sallah.
Na'am.
Sai ce fihi dainun. Wani ya rasu, sai ce ana bin shi bashi, da kun ce eh, sai ce sallu ala sahibikum.
Na'am.
Ku tai kuma abokin ku sallah, ni dai ba zan yi ba.
Na'am.
Kai ka san musulmi ya rasu gargar Madina, musulmi sun iya Annabi Muhammad na raye su bari ba shi mai sallah ba, sai dai dangi su tai su yi tara-tara a biya bashin da gaugawa. Ce ya Rasulallah, an biya mashi. Ce kun biya mashi? Ce to na'am, to ku kawo shi ake mai sallah. Bashi malam. To jinan idan bashi na sa ma'aiki ya sai mutum sallah, ina ta ga sata? Ba ce ya fihi sarqa ba, ala fihi dainun.
Na'am.
Akwai bashi malam. To kabari, kabari mai bashi ba zai kwanta lahiya ba. Bashi, duk wanda ya ci bashi ya ƙi biya har ya mutu, ba zai kwanta lahiya kabari ba, sai ran da aka biya mai. Babban bala'i, mutane nan suna mutuwa da bashi, sun ma ɓoye, ba su gayi mafaminsu ba, dan ba su son a san ma ana bin su, ba su da niyyar su biya, ba su da niyyar, saboda jahilci ba su san ba. Inda famin sun sani, ai ko bayan sun mutu sai Allah ya kawo cikin ƴaƴan wanda zai biya. Mutum ba zai kwanta kabari ne lahiya ba da bashi. Bashi wa ake magana, bale sata.
Bale sata.
Bale sata. Mutum ya tai kabari da miliyoyin dukiya na marayi da al'umma ya ci, wai yana tsammani wai kwanta kabari lahiya. Ina, haihata haihata malam. Da haka nan wato bayan kabari ba zai kwanta lahiya ba, kuma ranar kiyama na jiran shi. Sannan abin takaici, ya bar dukiyar zodiya ga 'ya'ya ma mara tarbiyya, su yi ta facaka da dukiye, matansu su auri wasu ƙatti, su yi ta facaka da dukiye. Bai bar ma 'ya'yan tarbiyyar da ma za su mai addu'a ba su ce Allah mai gafara. Za su yi ta abin nan, abin da suka ga dama.
Eh, kuɗin sata ne suke.
Kuɗin sata ne suke ci.
Eh,
Allah ka tsare mu. Ya ta malam.
Na'am.
Bayan wannan matsala, matsala ta gaba, wato abin nan, wato matsacin kwaɗayi.
Na'am.
Shugabanninmu na Afirka, za ka ga ɗan Afirka baƙin mutum, har mamaki, wai shi baƙin mutum, wai shi mi ma za yi da kuɗi? Idan aka baka labarin satar da wani baƙin mutum ya yi a ƙasa te, sai ka mamakin wai mi ma za yi da kuɗi, saboda baƙin kwaɗayin tsiya. Ya yi ta tarawa, ya yi ta tarawa, ya yi ta tara malam.
Wato saboda tsananin matsacin kwaɗayi.
ألهاكم
التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون. Allah ya ce, dukiya da yawan abubuwan duniya su suka ruɗe ku har sai da kuka je kabari za a turbuɗe ku. A'a, da sannu za ku sani. Malam, tsananin baƙin kwaɗayi ya kai har ma shugabannin namu ba ma sata ba, sun wuce sata dukiya. Sun kai sai da ƙasan ma suke. Baƙin mutum ya hau mulki, ya ɗauki ƙasar ma ya saida ma kafirawa. Ya ce wani ƙasai ya saida ma kafira su zo suna kwasa, suna récolter, suna abin da suka ga dama cikin ƙasa. Kai ba wannan ba, kwaɗayi ya kai shugabannin Afirka yanzu su ma ɗaure ma ta'addanci gindi, har ma suna da nasu 'yan ta'adda na kansu, su ba da jinin 'yan ƙasarsu a kashe su don dai wai su tara kuɗi. Saboda me za ka yi da kuɗin? To ka san bala'in karatun namu na yau?
Na'am.
Wato shi ne, wato su mutane 'yan bokonmu suna dai ta bautar kuɗi, su dai su tara kuɗi, su dai ci kuɗi, su yi amfani da kuɗi, ba su san ba menene ma kuɗi. Ƙimar kuɗi da darajar kuɗi, shi kuɗi menene ma shi? Ka gane mulki ni? Ita ce matsalai. Karatunmu na yau, malam, shine darajar kuɗi da amfaninsu ga ɗan adam. Su kuɗi, kamar da muka ce, su ne daraja ta uku: ilimi, mulki, kuɗi. Da kuɗin da mulkin 'ya'yan ilimi ne. Ilimi ya haihe su, inda ba ilimi da ba a same su ba. Kuma ko gobe da ilimi ake samun su. Idan mutum yarda aka shugabantar da shi yana jahili, ya tari aradu ne da kai.
Na'am.
Shi kuma wanda ya tara kuɗi da jahilci, akwai wahala ya yi aikin ƙwarai. Wato kuɗi tabbas daraja ce ta uku wajen darajojin samun ɗaukaka a duniya.
Na'am.
Amma sai dai suna da ƙima, suna da matsayi, matsayin nasu yana da iyaka, suna da limit, daga nan sun tsaya. Suna da amfani, ina ne kuɗi suke amfani, ina ne ba sa amfani. Sannan akwai abubuwan da suka yi kuɗi masu tarin yawa, waɗanda ba za a bar waɗannan abubuwan ba don sabida kuɗi, malam. To kaga mutanenmu 'yan boko, abin da aka karantar da su darajar kuɗi kaɗai. Gata malam. Yanzu mu je zuwa kan misali.
Na'am.
Su kuɗi, abin da Turawa suke, su 'yan jari hujja ne, uwayen 'yan demokaradiyya. Ana ma faɗa ca Turawan yamma su ne 'yan jari hujja. In kana da jari, kana da hujja, baka da jari, baka da hujja. Ma'ana, kuɗi su ne daraja kaɗai, kuɗi su ne mutunci. Kawai akwai kuɗi, akwai mutunci, babu kuɗi, babu rayuwa, babu alkhairi. Me ya kai su ga wannan aƙidan? Aƙida ce ta 'yan filo, aƙida ce ta waɗancan maguzawa, kafirawa, waɗanda babu su yarda akwai Allah ba. Aƙida ce ta cewa wai ɗan adam asalin shi wai biri ne shi. To tun da biri ne shi, wai ya waye ya zan mutum. Wai da wuciya ta ya zan mutum wai. Kai da kai wanda sakarci. To tun wancan birin da ya waye ya zan mutum, ba wasu birai wanda suka ƙara wayewa har yanzu. To kuma tun da dai kowa ga biri da shantaɓeɓɓiyar wuciya ta yi, tun da ya waye ya zan mutum, ina wuciyoyin ga mutanen? Ka gane ko? An taɓa ganin biri mai magana? Da haka nan wani sakarci ne. To biri wai shi ne ya zama mutum. Da haka shi asalin mutum wai dabba ne, ita kuma dabba ba ta rayuwa sai ta ci junanta. Kana fahimta? Da haka zaki ya cinye barewa, kihi ya cinye ɗan uwan shi. Su Turawa sai suka ɗauka, to su Turawa da suka gano haka, su ne mutane. Baƙaƙen mutane da Shinuwa da Laraba da sauransu, mu ne bareyi. Kana fahimta? To jina a gurguje.
Na'am.
Da haka su sun ɗauka wato kuɗi kamar su ne zaki ya ci barewa, ai bai iya rayuwa sai ya ci barewa, sai ya ci wasu dabbobi. To da haka ɗan adam ba shi da wani abu mai daraja a duniya kamar kuɗi. Da haka wurin ya samu kuɗi zai iya kashe kowa, zai iya aika kowane irin fasadi.
Wannan tarbiyya ita ake ce ma jari hujja.
Na'am.
To ga ta malam, su shugabanninmu ana ɗora su ga aƙidar jari hujja ce, ana ba kuɗi darajar da ba su kai ba. Amma wajen wato shugabantar da mutum ya zama ɓarawo, har ƙara Yahudawa da baƙaƙen mutanenmu. A Suratul Baƙara, malam, Allah ce su Yahudu ba suna shugabantar da shugaba ba ne don ya zama ɓarawo ya kwashe dukiyar ƙasa. A'a, su ba su dai yarda ba ne a naɗa talaka. Kana tuno aye? Wato annabin Allah ya ce, "Inna Allah qad ja'ala lakum Taluta malika." Qalu maza?
أنى يكون له الملك علينا
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. To kaji, daga Yahuda aka fara samo jari hujja, ɗaukaka dukiya fiye da matsayinta. Su a lokacin Yahudawa, kana talaka baka isa ka zama musu shugaba ba.
Ko annabi.
Wato ko da annabi ne kai, dole sai kana da kuɗi. Annabin Allah ya ce, Allah ya sa muku Taluta ya zama muku shugaba. Suka ce, a'a, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Ya zai zama shugaba a gare mu, alhali mu muka hi shi haƙƙin mu zama masu mulki?
ولم يؤت
Saboda dalili kawai, Allah bai ba shi yalwa ta kuɗi ba, haka yana talaka kawai, fakiri ya zo ya zama mutum. To ka san mamaki? Ƙara waɗannan Yahudawan da mutanenmu. Su shugaban ne ba su yarda zama talaka ba, sai yana da kuɗi.
Sai yana da.
Mu kuma namu, a shugaban ne zai zo ya kwashe kuɗi. Da ku sa da waɗanda suka ce su ba su zama, ba su sa shugaba sai ɓarawo. Don suka ce su ba su sa shugaba talaka, wani ya sauƙi. Ka gane?
Sai sauƙi.
Waɗanda suka ce ba sa shugaba talaka sai mai kuɗi, har sun yi sauƙi da wanda zai sa shugaba ɓarawo. Wai shi da kai na ta kowa ya samu mulki, amma wai dan ya zama ɓarawo kawai. Da ya bar tarihin shi babban ɓarawo ne, shi babban maciyin amana ne. An ba shi amana miliyoyin mutane, ya ci amanarsu. Wai dan ya zama haka, saboda shi dabba ne, jahili. To ga wata malam, wannan aƙida asalinta ta Yahudawa ce, amma mutanenmu yau har ƙara ma Yahudawan da su bisan wannan aƙida.
Na'am.
To abu na gaba, su kuɗi, malam, suna da amfani, amma ga abubuwan da sun yi kuɗi. Na farko dai rai ya yi kuɗi.
Na'am.
Ɗan adam ya yi kuɗi. To bayan rayukan mutane sun yi kuɗi, su kuma ga sunan kafirawa, su ne mutane, mu ba mutane ba ne. Za su iya kashe mu don su samu kuɗi. Amma su can su wasu ba su yarda ba, su ma sun yarda rai ya yi kuɗi. Can in bature ne za a kashe saboda kuɗi ba su yarda ba. Mu dai baƙaƙe, mu ne kuɗi ya hi mu, don su samu kuɗi za su iya kashe mu. Abu na gaba malam wanda ya yi kuɗi, akwai wato abin nan, jini na ɗan adam ya fi kuɗi. Da a zidda jinin mutum ƙara kuɗi su hallaka. Mutunci na huɗu, mutunci ya fi kuɗi, malam. Yanzu wani sakare dibi yake kuɗi ya fi mutunci. Malam, da ka mai kuru-kuru dole ya gane. Yanzu misali za ni ba mutum. Ɗan kidnapping suna kame matan mutane ko ba su kame mutane?
Suna kama.
Suna kame 'ya'yan mata, 'yan mata su da su ga daji, ko ba su yin wannan?
Suna yi.
To ka san me ya jawo kidnapping? Tsarin jari hujja. To, tunda wannan zamani namu an nuna kuɗi ya hi komi, ba mai wani mutunci sai mai kuɗi. In kana da kuɗi, ko ma me kake aikatawa kana da mutunci. In kun ba ka da kuɗi, komi tsoron Allahnka, kai ne mutumin banza. To tunda mu muka gina harka haka, shi yasa aka samu kidnapping. Tunda haka ne, sai su sace mutum dan a ba su kuɗi, tunda kuɗi ya hi mutum. Ko ba haka ba? To amma da yake abun ba bisan ƙa'ida yake, su kansu ƙarya suke, har abada ba ranar da kuɗi zai yi mutum. Idan suka sace mutumin, ba kuɗi ake ba dan a anso shi ba. Inda kuɗi ya hi shi, an anso shi a ba da kuɗi. Har yau dai ƙarya suke. Allah ba ya ce ga abin da ya kai ka ce ba shi ba. Da haka su da kansu sun haɗi, amma ƙarya suke, amma aƙidar jari hujja ta kai su ga haka.
Hihita kuɗi da muka yi shi ya kai yau har ɗan adam ke kame mutum don a bashi kuɗi, saboda kuma in ya samu kuɗin shi kenan sai ya dawo shi ne mai daraja tunda yana da kuɗi. Wannan shi yasa malam, idan yau kana tantama akan cewa mutunci ya fi kuɗi, to daga ƙaddarawa ɗan kidnapping za su kame matan mutum. Malam, duk abin da ya mallaka a duniya bai ƙi ya ba da ba kar su taɓa mai wannan matai. Ko sabida mi? Ashe mutunci ya fi kuɗi. Da za a kama ɗiyan mutum budurwa a ce a tai da ita ga daji, su je su mata fyaɗe, duk abin da mutum ya mallaka zai iya bayar da a sako mai ɗiya tai. Mal, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kai, ba wannan ba. Yau da za a je a yi cuku-cuku da mutum a sa mai yanka za a kai shi kaso. 'Yan gidansu saboda kariyar mutuncin shi ji suke yi, in wani bashi ne za su iya biya mai, in wata tara ce za su iya biya mai, kai ko da wani haƙƙi ne ya taɓa, a ce wani abu ne ya hallaka na dukiya, a ce ya rama, su su biya don dai kar a kai shi kaso ya wulakanta ko za su iya ba da duk saboda mi? Saboda kariyar mutunci. Ashe mutunci, malam, ya fi kuɗi. Malam, bayan mutunci har yau akwai wato abin nan ne malam, kai ka san mamaki, akwai lokacin da lafiya ita ma ta gangar jiki ta fi kuɗi. Miliyoyi nawa ake kashewa domin a samo mi? Domin a samo lahiya. Ko a sai da gidan kwana don a samu, a sai da gidaje ma don a samo mi?
Lahiya.
Don a samo lahiya. Kai, ba ma wannan ba malam, wai malamai suka ce don ka san kuɗi ba shi da wata kima a wajen Allah. Hadisin annabi rahama cewa inda duniya gaba ɗaya tana da darajar huhukin sabro, dukiyar duniya gaba ɗaya da duniya ba su kai darajar huhukin sabro ba wajen Allah. Da kuɗi suna da daraja a wajen Allah, malamai suka ce da an haihi mutum da su. Malam, akwai wanda aka taɓa haihuwa da miliyan? Akwai wanda aka taɓa haihuwa da ko da dala 5 ɗauke? La. To gangar jikin nan naka da aka haiho ka da shi, gaba ɗayan shi ya fi kuɗi. Domin inda kuɗi ya kai gare shi ma kuɗin da kun zo tare, to saboda bai da kima Allah bai taɓa sa aka haiho mutum tare da kuɗi ba. Malamai suka ce wanda aka haiho, malam, da sabkowa te, kaga ya zo yana yin kashi, yana yin hutsari, kenan ya taho da abu ne, amma bai zo da kuɗi ba. To ka mamaki, suka ce wai kashi da hutsari ya fi kuɗi. Kashi, akwai lokacin da kashi da hutsari ya fi kuɗi. Shi wani sakare bai sani ba. Idan mutum yana gardama malam, bayan gidan bai makale mai ba ko hutsarin.
Na'am.
Mara ta cika tatil kaman ta hwashe, babu hutsari, da za a ce mai kuɗin da ka mallaka ɗin nan duk ka ba da su gaba ɗaya a samun maka hutsarin, ce na ba da su, na ba da su. Ko haka za ce ba?
Haka ne.
Wane mutum? To abin da najasa ma akwai lokacin da ya hi shi. Kai ka zo ka riƙa ba da rayukan musulmi, ka roƙa cin haramun wai dan ka tara shi, ba gaira ba sabai. Ga ta mala abu na gaba. Wato abin nan bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala yana cewa, wa'lamu annama amwalukum.
واعلموا أنما أموالكم فتنة وأن الله
Inna Allaha indahu ajrun azim. Mala, haka zancen yake.
Na'am.
Suratul Tauba aya ta 28.
Na'am.
Allah ce wa'lamu, ku sani ya ku mutanen duniya baki ɗaya, annama amwalukum wa auladukum. Lalle ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku, ɗiyanku fitina, jarabawa ne, in ji Allah. An ba mu ɗiya ne don a jaraba mu. An ba mu dukiya ne don a jaraba mu. An ba mu duk wani abu. Wa anna Allaha indahu ajrun azim. Kuma lalle Allah a wajensa ne lada take mai girma. Malam, wa'azi da muka yi Yamai farkon kudetan nan ba da daɗewa ba. Wanda nake cewa magana ce ta Nijar. Malam Muktar Zandar ya yi wa'azi mai yawa, mai albarka, wanda dalilin wa'azin nan da bayanan shi Miliyoyin mutane sun gane abin da ba su gane ba.
Na'am.
Wato, sabida mutane a yau su sun ɗauki kuɗi wani irin bala'i. Abu na farko, duniya yau ta kai inda wa ko waɗanda su wurinsu mutum ma san bayan abu don Allah. Duk in kaga mutane na yin wani abu, wai su wurinsu don kuɗi ne, wai su ba su tsammanin ma samun wani na iya yin wani abu don Allah sam. Abu na biyu, wato wasu dibin suke yi, wai kaman akwai wasu mutane ƙwarori waɗanda su ɗai ne suka san kishin ƙasa, ko su kaɗai ke ƙaunar ƙasa, ko su kaɗai ke iya ba da rayukansu saboda ƙasa. Kana fahimta?
Na'am.
Da kaina malam, wani amininmu ya tai nan kasuwar Madawa. Aka bugo mana waya. Ya ce, "Malam, ga wasu abokaina nan sun ce wa'azin nan da kai Yamai, da wanda abokinka Malam Mukutar Zandar yake nan yana yi, sai kuɗi ne aka baku." Ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka saba da aka ce ni, har ma da abin da aka bani aka gai. Da kai da shi kowa an bashi miliyan 10. Wala na ga da na samu miliyan 10, yana gari kaiwa da ka caɓa wala. Ka samu mamaki? Yamai kin nan da zan ta wurin wa'azi, sai na yi rancen kuɗin mota kin na tafi. Sai na yi rancen abin da za ni bari gidana na tafi, malam. A lokacin, wato, sabida tsananin rashin kuɗi, mota ta tana gida kwana 10 ban hauta wasu rashin kuɗin essence. Kuma sa ne aka kire ni aka ce an bani miliyan 10. Shi ma Malam Mukutar Zandar an bashi miliyan 10. Malam Mukutar Zandar, wanda wannan bawan Allah tsawon rayuwa ta ta ƙare ne bisan da'awa. Ba Nijar ba, Najeriya ma ban san wata local government ba da Malam Mukutar bai shiga ba wurin wa'azi.
Na'am.
Nijar malam, babu wata département Nijar ko ina take da Malam Mukutar Zandar bai shiga wurin wa'azi, har Bilma, har Bilma ya je wurin kiran mutane ga Allah. Mun sha zuwa da shi abin nan Najeriya wa'azin ƙasa, duk inda muka shiga da shi, idan bai zo na biyu ba wurin wa'azi Najeriya gaba ɗaya na zuwa na uku. San ba ya zuwa ƙasa ga na uku wurin wa'azi, malam. Wannan bawan Allah wanda ya ba da rayuwa ta gaba ɗaya, ni na san halin da Malam ma Mukutar Zandar yake ciki. Sana'ar Malam Mukutar shine noma, ya je ƙauye yayo noma. Sai shekara ta zo bai da ma iri da za ya sawa na kirki, ɗan gujiya da za ya sawa ya ma iyalin shi tufafi. Amma shi ne ake ce an ba shi kuɗi. A yanzu zaman da ake maraban Malam Mukutar Zandar da abin hawa shekara 2 ma da baya da 'yan mota da zai hawa.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا
كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Abinda na wannan dalilin jawo zance yana cikin maudu'in mu.
Na'am.
Sai na gane musifar kuɗi ce. Mutane a wurinsu a yau ɗan adam ba ya iya komi sai an ba shi kuɗi. Abu na biyu, malam, kuma har yau ba su tsammanin, ba san matsayin malamai ba. Malamai yanda ka san sojoji haka suke. Kamar yadda soji da za a kama ƙasa hari, dole ba da rai ne, sai dai ya mutu. To haka malamai suke. Su ma wurinsu yana zauwa inda suke komawa sojoji. Lokacin malamai ne yayi, yanzu wannan sanarwa da hidda Yamai, ƙungiya takwas ta sani hidda. Lokaci ne yayi, aka gane a yanzu in malamai suka yi magana, ƙasa za ta saurara. To ko da zai tai da rayukan mu sai mun hiɗi. Kamar yadda soja ko da za ta tai da ran shi sai ya ji ya hiɗi. To haka nan ne. Lokaci ya yi mu ladar da muke nema ta ceton rayukan 'yan Nijar. Lokaci ne ake son kawunan mu ya rabu, a zo a kashe mu. Shi ne muka yi kira, ca kar ku bari a raba kanunmu, mu haɗa kanmu. Maƙiyanmu na neman ne mu raba kanunmu su kashe mu. To da haka Alƙur'ani ya ce, "Wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a." Wanda ya dalilin ceton rayukan mutane, za a ba shi lada kamar ya raya mutanen duniya baki ɗaya. Mu kun ji lada da muke nema, daga in mutum bai sani, bai sani. Da haka nan, abu na gaba malam, muna roƙon gaba a samu ci gaba. Mutane su san matsayin malamai, su san matsayin aikin mi malamai. An tambayi Malam Abubakar abin nan Gumi. Aka ce wasu malamai suna wa'azi kasuwa, suna sai da layu, amma suna wa'azi, sun yi daidai? Ya ce to, ba su yi daidai ba, amma ba laihinsu ba ne. Laihin gwamnati ne da ya ƙi yanka musu albashi. Kaka gane?
Aikin da suke yahi na polisai muhimmanci. Ya ce waɗannan masu wa'azin, wa'azin da za su yi, musulmi su ji tsoron Allah su daina sata, su ji tsoron Allah su daina kisan kai, su ji tsoron Allah su daina sata, miliyoyi ne. Wanda ya ce da za a ma malamai albashi, da sai an rage 'yan sanda, sai ba aikin da za su yi. Kana gane? Amma abin takaici, za ka ga ana biyan mai koyar da gatana har tsawon rai ne har ya mutu. Bayan ya mutu ma, a ci gaba da ba ɗiya ne kuɗi, auta ma sai ya kai ɗan shekara 18. Wani aiki ne ma ƙasa? Koyar da gatana, koyar da harshen maƙiyanmu, koyar da harshen 'yan mulkin mallaka shine ya yi. Ba abin, wato wanda ya mutu yana koyar da la gourde qui parle. Wai gyandama na magana, ai ka san dai gatana ce ko? To wanda ya mutu yana koyar da la gourde qui parle, shine wai ma ƙasa aikin da za a ci gaba da biya ne har ya mutu, a ci gaba da biyan ƴaƴa ne har sai auta ya kai shekara 18. Amma hafizin Alƙur'ani da ya ba da rayuwa ta har ya mutu yana karantar da al'umma tsoron Allah. Wai yanzu ma su gwamnati ba san ba ma wa'azi contribution ne bisa ga aikinsu. Ina ta mun gane. Malamai za su yi wa'azi, a tashi a nisanci jahilci, ilimi ba da shi ake raya jama'a ba. A tashi a nisanci ragwanci, ba gudunmuwa ne suka ba gwamnati. A nisanci sata, gudunmuwa ne suka ba gwamnati. A tashi tsaye a nisanci zalunci, gudunmuwa ne. Amma duk ba su gane aikin da malamai ke yi ba. Muna fatan nan gaba wannan ya zamanto gaba, ire-iren su Malam Muktar Zandar, ya zama da su da ire-iren su an musu albashi wanda ga wata ake biyan su. Su kuma aikin su su ta yi da malam da biyan su da biyan mai karantar da gatana wani hi?
Ba a kwata.
Wallahi, irin ilimin da na san akwai ga malamai wanda suke karantarwa mai amfani. Ma yanzu kamar Malam Muktar Zandar, ilimin da ya karantar kwanan nan, wani abin nan, me yake suna, wani doktor har ya bar duniya ba za a amfani da shi kamar da aka amfani da shi ba. Ka wani professor ma har ya bar duniya ba za a amfani da ilimin shi ba kamar yadda aka amfana da ire-iren ilimin su Malam Muktar Zandar. Dan gatana ce ya koya, kai wani ma kafirci ne ya koya. Kamar irin su malaman nan na filo, yan filo ɗin nan, kafirci ne ma ya koya ake biya ne, kuma har ya mutu a ci gaba ba ɗiya ne kuɗi, ba gaira ba saboda ba ilimi ba ne, turanci ne, harshen bature ne, ba gaira ba sabai. Malam, ƙasashen da suka san addini, can ke har limamai ake ma albashi. To muna fatan can gaba a san matsayin wai me ake ce ma ilimi. Ka san wai ga ilimin 'yan bokon da, yanzu kamar kai da shekara 40 da Alƙur'ani yake bisan kanka, in ana ƙilgun jahilai har da kai. Har da kai wai. Amma jina, mai karantar da la gourde qui parle, shi masani ne. Mai karantar da gyandama na magana shi ne mai sani. Kai hafiz Alƙur'ani, kai jahili ne a wajen 'yan bokon da Turawa suka ba tarbiyya. A gulguje malam, da haka nan wato ire-iren su Malam Muktar, muna kira ga al'umma ta riƙa kama musu. Sabida malam, za ka ga an sai ma ɗan kokowa mota, an biya mai Makka,
an ba shi.
An ba shi. Malamai masu abin nan, masu karantar da addini. Kwanan nan, har in mutu ina jin takaicin wannan abu. Malaminmu na Maraɗi, mutum na kirki malam. Shekara 17 yana fama da ciwon ciki, kuma an sani. Amma aka rasa wanda zai biyan kuɗi na ƙwarai a kai shi wata likita ta ƙwarai a diba shi. Har ya mutu kwanan nan, kai ka sani. Shekara 17 yana fama da ciwon ciki. Bai iya tara ma wani mutum hannu. Bai iya cewa a kai shi. Amma ana kallo mutum mai amfani a ƙasa baki ɗaya, ana kallo ciki ne na ciwo kwana a shekara 17 har ciwon cikin ya kashe shi.
Allah.
Ba yanzu inda wani ɗan balo ne da an kai shi ƙasashen waje an diba shi. To irin wannan muna fatan gaba ya ƙare, malam. Da haka nan a ɗora taimaka ma waɗanda ke kamewa daga taimakon wasu, daga tambayar wasu mutane. Ire-iren mu, mu 'yan kasuwa ne, muna nema, amma ma kuma wani lokaci takan ƙunƙe, ko ba haka ba? Ba mu tara ma kowa hannu. Amma ire-iren bayin Allah, yanzu Malam Muktar manomi ne, noman sai ya ƙiya. Yana ta ƙoƙarin kariyar mutuncin shi. Wai kuma ana yi mana ƙarya ma an ba mu kuɗi. Na ce, kai, wannan mutum riƙe mani shi, kar ka bari ya gusa. Sai na kai shi wurin hukuma ya gwada yanda aka yi aka ba mu kuɗi. Kana ji? A dama maganan malam, na ce, to shi kenan ya tahi. Zan je wajen wa'azi, dubban mutane suna saurare.
In ce da mu da kai, duk wanda ke da yayi ƙarya, Allah ya tsine mai. Amma malam, a kar ai haka nan, kar na tu, mun tuba malam, mun tuba. Wai su a ganin su dole wai mutum ba zai aiki dan Allah ba. Wallahi yanda muke ji, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani bai hi mu kishin wannan ƙasar ba, bai hi mu ƙaunarta ba, bai hi mu iya ba da ran shi ba dan kamar yadda muke iya ba da, amma na ibada.
Malamai manyan uwayen ƙasa.
Shi manyan shine to akwai wanda shi mu kishin ƙasa, akwai wanda shi mu ƙaunarta, sai an ba mu kuɗi.
Malam, wani katon jahili cewa wai mai ina ruwan malamai.
Wai ina ma ruwan malamai. Alhali ya manta nan da wani tsohon shugaba ya shaɓuro ta yace shine Charlie. Malamai akwai lokacin da suke ɗaukar kwanjini ma mai tsanani saboda kariya kada bala'i ya faru cikin ƙasa. Ca nake malamai suka je suka shiga uku. Akwai limamin da aka daina bin shi sallah dalilin ya je ya ce ba komi kai zan. Akwai wanda ma tension ya kashe wurin ƙoƙarin kare shugaban ƙasa kada a mai zanga-zanga a yi bala'i cikin ƙasa. Suka gitta kansu, kafirci fa ne yayi malam ko makiya annabi ne suka ma annabi wulakanci, ya zo ce shi shine su. Amma yan ƙasa saboda malamai suka gitta mutuncinsu saboda kariya kada a zidda jini Nijar, kada a yi bala'i Nijar. Wai amma wai kuma su ne za a ce ma wai wani kaza. Don haka ga ta malam, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa al'umma ta gane. Abu na gaba, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ma amwalukum wala auladukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي
Tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, ba dukiyoyinku ba ne, ba ɗiyanku ba ne waɗanda za su iya kusantar da ku zuwa gare mu.
Na'am.
Da haka nan dukiya
إلا من آمن
mana wa amila saliha. Allah ya ce sai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Ba ruwan Allah da dukiyarka, dukiyarka ba za ta iya kusantar da kai ga Allah ba. Dukiyarka sai in ka yi aikin ƙwarai, sai ka yi imanin ƙwarai, ka yi aiki da dukiyarka, dukiyar ma da ikhlasi.
Na'am.
Malam, kai tsaya ku ji. Duniyar ma gaba ɗaya tsinanniya ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrallahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimun.
Na'am.
Duniya gaba ɗaya tsinanna ce, da abin da ke cikin ta tsinanne ne, in ji Annabi Muhammad.
Na'am.
Sai Alƙur'ani da waɗanda ke karantar da shi, da waɗanda ke koyon shi, da waɗanda suka jibinta ga Alƙur'anin. Mulkin ka zai zama tsinanne sai in ka raba shi yana da alaƙa da Alƙur'ani. Ka ce cikin Alƙur'ani ya ake mulki, ya ake kaza kaza, na duk abin da Alƙur'ani ke son mai mulki ka yi. Dukiyar ka tsinanniya ce, in ji Annabi Muhammad. Sai tana da alaƙa wa ma walahu, sai ta zama tana alaƙa da Alƙur'ani. Ka bincika Alƙur'ani ya kamata a yi da dukiya, da zama tana da alaƙa da Alƙur'ani ke gidinta. Da haka komi naka tsinanne ne, in ji Annabi Muhammad, sai in yana da alaƙa da Alƙur'ani. Wannan dukiyar ita ce za ka hallaka kanka domin ita, ka wahal da miliyoyin mutane, ka jefa miliyoyin mutane cikin haɗari, cikin talauci, ka jefa rayuwarsu ana kashin su, wai dan ka samu dukiya. Aya ta gaba, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا
auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik
ومن يفعل ذلك فأولئك
ika humul khasirun. Allah ya ce ya masu imani, kada dukiyarku da ‘'ya'yanku wato su kange ku, su shagaltar da ku daga zikirin Ubangiji. Kada dukiyoyi su hallaka ku, su hana ku bin Alƙur'ani, su hana ku sallah kan lokaci, su hana ku jam'in sallah, su hana ku zuwa makaranta, su hana ku sauraron wa'azi. Allah ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya zama bawan dukiya, shi dukiya kawai ido rihe, daga ina kake dukiya, ina kake neman kuɗi, me mun haka kuɗi, me ka samo kuɗi, me kake nema kuɗi, me gurin ka kuɗi, wane ubangijin ka kuɗi.
Duk wanda ya zaka, Allah ce fa ulaika humul khasirun.
Na'am.
Waɗannan su ne taɓaɓɓu, hallakakku, ‘yan wuta ranar alkiyama.
Na'am.
Allah ce innal insana la yatgha.
Innal insana la yatgha.
An ra'ahu istaghna. Allah ce lalle mutum la yatgha, yana ɗagawa, yana girman kai, yana jiji da kai. Dan ya ga ya zama mawadaci, an ra'ahu istaghna. Kawai saboda ya ga ya samu kuɗi, sai ya rena kowa, ya wulakanta kowa, ya ma kowa fajirci irin da ya ga dama. Kafirawan duniya, malam, na yammacin duniya, da suka yi sata, suka yi zalunci, suka zidda jini, suka tara kuɗi, suka tara kuɗi. Da kafirci ya kai kafirci, wadata ta kai wadata, sai suka ce da ma musulunci za su yi faɗa. Sun gane demokaradiyya yanzu ba ta da maƙiya sai musulunci. Da akwai abu ga abin nan yake suna kwaminisanci na Rasha da China, to sun murƙushe shi. Yanzu musulunci ya saura, za su sa ƙafa ɗaya wando da musulunci. In ba ka mance har Bush ya ce wato za su mai da duk musulmai 'yan ta'adda, kuma su bi duk inda ka shige duniyan nan baka isa ka ɓoye musu ba, za su yi yaƙi da musulunci. Ko da suka ce za su yi, muka ce na'am, haɗuwarku ta zo.
Na'am.
Wanda ya ce da Allah za yi kokowa daga kwance fara. Dalilin karyewarsu kenan yaƙi da addini, yaƙi da innal insana la yatgha an ra'a, kaga sabida sun yi wadata. Wato ta kai ma da Allah za su haɗa. Suna ganin wato su sun iya ma su karya musulunci. Allah ya gai gaskiya.
Suka je Afghanistan.
Suka je Afghanistan, suka je Iraki, suka je, suka je.
Afghanistan shekara
Amma 20. 20 sai ga sun dawo.
Kuma.
Yauwa, kuma aka yi abin da aka yi. Gafarta malam. Allah ce fa idza an'amna 'alal insani a'rada.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى
Bi janibi. Allah ya ce idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, a'rada, da ya samu kuɗi, da aka kuɗi jarabawa ne. Idan aka baka kuɗi, kar ka yi ta dariya, yi ta ƙoƙarin ka ci jarabawa. So da yawa wasu sun zama kafirai dalilin wadata, wasu sun zama munafukai dalilin wadata, wasu sun zama fasikai dalilin wadata, wasu sun zama azzalumai dalilin yin kuɗi. Allah ce dan mun ma ɗan adam wadata, kawai sai mu ga ya kau da kai daga addini, a'rada, ya koma faɗa da masu wa'azi. Wato saboda wannan wa'azojin da muka yi, wani ya kira ni, wai yana so ya mini faɗa. Don haka bai kamata a yi wannan, sai ya kamata sai kun nemi shawara, kaza, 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 kaza. Nace, kai za ka koya mani yadda za ni yi wa'azi? Kana ganiya? Wato shi abin da yake gani bai kamata ba, in dai harka akwai waɗanda ke samun kuɗi, bai kamata ba a taɓa ta, a bari a ci gaba da samun kuɗi, ko da ƙasa za ta kama da wuta, ko ba haka nan ba ne? Na ce yanzu, ya ce mani, ai abin da kaza, kaza, ɗumumuwan dai ba sai na tona mai asiri ba. Wato wa na'a bi janibihi, sai ya janye jikin shi daga addini. Saboda ya wadata, inda ake rawa da wasa da kokowa da kowane shirme ka gane, nan bai jin kunya ya je, da girma ne ya je. Inda ake shirme, amma inda ake wa'azi ba za ka gan shi ba, sallar jam'i ba za ka gane ba, duk wani aikin Allah za ka ga ya janye, wai shi ya yi kuɗi. To Allah ce zai kau ɗanɗani kuɗa shi ranar alkiyama.
إن إلى ربك
الرجعى. Allah ce gaba ɗaya wajen Ubangiji za a koma, za ka koma gawa, ka koma ƙarƙashin ƙasa. Munafukai waɗanda Allah ya ma wadata, amma suka koma bin shaiɗan, Allah ya ce wato ranar tun nan duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Idan mutum a takaicen wa masu albarka, lokaci ya yi tsawo ma.
Na'am.
Ba mu so ma ya kai haka ba, za mu takaita a nan. Abin da muka karanta, Allah ka sa mashi albarka.
Amin.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar wannan ƙasa.
Amin.
Allah ka ƙara mana kishin wannan ƙasa.
Amin.
Allah ka ƙara haɗa kan 'yan wannan ƙasa.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukaka addinin musulunci a wannan ƙasa.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukaka darajar Alƙur'ani a wannan ƙasa.
Amin.
Allah ka yi ma wannan ƙasa albarka.
Amin.
Allah ka yi ma wannan shugabanci sabo albarka.
Amin.
Allah ka yi musu jagora.
Amin.
Allah ka kare mu daga dukkanin sharri masu sharri.
Amin.
Duk mai nihin mu da sharri, Allah kare mu daga sharrinsa.
Amin.
Allah ka maida mai sharrinsa a kansa.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.